من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja, imma don tafsirin Ƙur'ani daga Ramadan zuwa Ramadan, imma kuma don karanta takaddu na addinin Musulunci daga lokaci zuwa lokaci. Yau ma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala mun dawo karatu wanda aka yi hutu bayan wucewan watan Ramadana tafsiri. A yau idan zan tuna kusan muna 8 ne ga Zulqa'ada, hijira shekara ta 1444, hijira ta fiyayyen halitta as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Gabanin Ramadan littafin da muka sauke shine Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam, shine wato sadar da zumunci ko kyautatawa zuwa ga 'yan uwa da aminai a cikin hasken Ƙur'ani da sunna. Sannan gabanin shi mun yi karatu littafin Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam, wato kyautatawa mahaifa, mahaifi da mahaifiya. Yau da ikon Allah littafi da za mu tashi a kai wanda yake shine sabon littafi bisa ga shawarwarin da kuka bayar, an ba da shawarin akalla littafi ya kai guda 13 da za a karanta. Wanda na ke ganin ya dace a daidai wannan gaba cikin shawarwarinku shine littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna, wato garkuwan musulmi daga cikin zikirorin Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gabanin magana akan littafi din, na karantar da wannan littafi a Masjidul Qur'an da ke cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. Balma shine littafi na farko idan zan tuna da muka fara ta'alim bayan gina Masjidul Qur'an da aka buɗe. An yi karatun darasi ɗaiɗai guda 10, sannan kuma an yi su ne a jere. Ina tuna ranar da aka kammala su washe gari Allah ya kaddara na samu tafiya aikin hajji Saudiya. Ina tuna wannan, kuma ana samun darussan bisa ga yadda in samu labari har a cikin YouTube. So wannan darasi mun yi shi shekara 15, yanzu kuma muka ga akwai bukatan a maimaita. Hikimar maimaitawa, dalili na farko, a wancan karo da aka karantar da littafin ya yi tasiri matuƙa da gaske, ba wai a garin da aka karantar ba, kusan a dukkan ƙasashen da ake magana da Hausa babu irin wuraren da mu samu saƙonni na godiya akan yanzu aka fahimci muhimmancin addu'a ko ambaton Allah ba.
Na biyu daga cikin fa'idan da littafin ya kawo, da dama sun tabbatar da cewa dalilin fahimtar littafin suka gane cewa ashe babu ma dalili kwata-kwata na zuwa wurin boka ko ɗan sihiri ko matsafi. Saboda me? Saboda dukkan abun da ya dame ka, kake neman kariya daga wurin Allah ko wani alheri da kake nema, to akwai hanyoyi da Musulunci ya tsara ne yadda ake neman taimakon Allah a samu. Ba sai ka je wajen mutumin da dalilin zuwa gabansa zai barar da imaninka ba, ko kuma ya sa sallarka ta kwana 40 ka yi asararta.